بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم.
فصل.
Wannan fasali kenan.
وأما شرف نسبه.
Amma idan muka dawo magana ɗaukakan nasaban manzan Allah
وكرم بلده.
Da girman garin da shugaba ya sauka.
ومنشئه.
Da kuma garin da manzan Allah ya tasa a cikinsa.
فما لا يحتاج إلى إقامة دليل عليه.
To wannan baya buƙata a baka dalili, inda ka san waye shugaban. Sai an gaya maka nasabarsa mai kyau ce? Ka taba ganin tsatsarkan bawa kamar sa? Ka taba ganin wanda Allah ya ce allazi yaraka hina taqumu wa taqallubaka fis sajidina? Ka taba ganin wanda Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya tsarkake idan gaban zatin jikinsa gaba gaba yana tsarkake shi? To sai an gaya maka ta inda ya fito mai kyau ne? Alƙali ya ce in dai lafiyayyen imani ne da kai, to ina ganin ba sai an baka dalilai da hujjoji akan tsarkin nasaban manzon Allah ba.
ولا بيان مشكل ولا خفي منه.
Ai ba a so ba a buƙatar sai an ma bayanin wani zance mushkili a nan, da wani abu wanda yake ko wani boyayyen abu a cikin abun. Manzo Allah lamarinsa bayyananne ne das, Allah bai ɓoye shi ba, ya girmama shi. In dai ya shafi annabi to wannan abu maɗaukaki ne.
نعم.
Idan kai ne baka san ɗaukakan ba.
فإنه نخبة بني هاشم.
Shugaba sallallahu alaihi wasallama shine wato zababben gidan Banu Hashim.
وسلالة قريش وسميمها.
Shine tsantsar tataccen Baƙuraishi, duk duniya babu Baƙuraishi kamar sa sallallahu alaihi wasallama.
وأشرف العرب وأعزهم نفرا من قبل أبيه وأمه.
Idan an haɗa larabawan duniya gaba ɗaya, babu wanda yake da ƙarfin jama'a mafi tsarki, mafi ɗaukaka ta ɓangaren mahaifinsa da mahaifiyarsa a cikin duk larabawan duniya sai annabi.
ومن أهل مكة من أكرم بلاد الله على الله وعلى عباده.
Kuma shi yana daga cikin mutanen Maka wanda garin da isauka ɗin shine mafi girman garuruwan Allah a gurin Ubangiji ɗin.
وعلى عباده.
Haka nan a gurin bayin Allah ma baki ɗaya.
حدثنا قارئ القراءة حسين بن محمد الصدفي رحمه الله قال: حدثنا القاري أبو الوليد سليمان بن خلف قال: حدثنا أبو ذر أبو بن أحمد حدثنا أبو محمد السرخسي وأبو إسحاق وأبو الهيثم قالوا: حدثنا محمد بن يوسف قال: حدثنا محمد بن إسماعيل قال: حدثنا قتيبة بن سعيد قال: حدثنا يعقوب بن عبد الرحمن عن عمرو عن سعيد المقبري عن أبي هريرة رضي الله عنه
Daga Sayyidina Abu Huraira, Allah ya ƙara yadda a gare shi,
أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال:
cewa shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ce,
بعثت من خير قرون بني آدم قرنا فقرنا.
Wala kaji fa, shugaba ne fa ya faɗi wannan bayani. Ubangiji ya aiko ni sanda na taho zan zo duniya, daidai lokacin da zan bayyana a duniya.
نعم.
Manzo Allah ya ce wannan shine duk lokacin da Allah ya halitta babu daidai tsada mafi ɗaukaka irin lokacin da na sauka a duniya.
الله.
Zamanin da na rayu ya fi kowane zamani. Allahu akbar.
Sannan ya ce ƙarnan fa ƙarnan. Zamani a tattara zamanan duniya kaf, a haɗa sati da wata da shekara da ƙarni, ba shekara 100-100 kenan ba? Ce duk wata shekara 100 ta farkon duniya da aka dinga yi shekara miliyoyi, sai da lojodi ya ce ƙarnin da na zo shi ne ya fi kowanne a cikin wanda suka wuce. Ƙarnin da na bayyana ba za a kuma samun ƙarni mai tsadarsa ba har a tashi alƙiyama.
حتى كنت من القرن الذي كنت منه.
Har sai da na kasance daga zamanin da na kasance a cikinsa.
وعن العباس رضي الله عنه قال:
An karbo daga Sirna Al-Abbas, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ya ce:
قال النبي صلى الله عليه وسلم:
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce:
إن الله خلق الخلق.
Allah ya halicci halittu duka.
فجعلني من خيرهم.
Sai Allah ya sa ni a cikin, ya ce ni ne mafificin halittarsa gaba ɗaya.
من خير قرنهم.
A cikin mafificin zamanansu.
ثم تخير القبائل.
To Ubangiji da ya halicci mutane ga baki ɗaya, to dama ya rarraba su ƙabila-ƙabila, to sai i zaɓe a cikin ƙabilun gaba ɗaya.
فجعلني من خير قبيلة.
Sai Allah ya zaɓi ƙabilar Ƙuraishu, ya sa ni daga cikin ƙabilar Ƙuraishu.
ثم تخير البيوت.
Sannan sai Ubangiji ya zaɓi gidaje.
فجعلني من خير بيوتهم.
Sai manzan Allah ya ce sai Allah ya sa ni a gidan da ifi kowanne tsada, ya fi kowanne haske, ya fi kowanne martaba. Gidan da ya fito fa kenan.
نعم.
Mutane su dinga fahimtar zancen annabi.
فأنا خيرهم نفسا وخيرهم بيتا.
Da haka shugaba ya ce ni duk kaunu ba wanda ya fi ni daraja a zati, zati na ya fi na kowa. Wa khairuhum baitan, gidan da na fito ya fi na kowa. Gidan da a ciki za a samu Sayyidi Abdullahi da Sayyida Amina, shugaba ya ce wannan shine mafificin gida. Sai kuma ka san yadda za ka yi in ka ɗauko zancen da ikaro da maganar shugaba.
وعن واثلة بن الأسقع قال:
An karɓo daga Wasilatu ɗan Asqa'u ya ce:
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم:
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce:
إن الله اصطفى من ولد إبراهيم إسماعيل.
Ubangiji a cikin ‘ya'yan Annabi Ibrahim gaba ɗaya ya zaɓi Ismaila, ‘ya'yan Ismaila.
واصطفى من ولد إسماعيل بني كنانة.
A cikin ‘ya'yan Ismaila kaf Allah sai i zaɓi Banu Kinanata.
واصطفى من بني كنانة قريشا.
A cikin Banu Kinanata gaba ɗayansu sai Allah i zaɓi Ƙuraishawa.
واصطفى من قريش بني هاشم.
Sannan a cikin Ƙuraishi gaba ɗaya Allah sai i zaɓi gidan Hashimu.
واصطفاني من بني هاشم.
A duk yawan Banu Hashim Allah ni kaɗai ya zaɓa. In ji shugaba. Wannan zaɓaɓɓen bawa kenan malam.
قال الترمذي:
Isa Shehu ya ce, ka diktira min kullil awalimi asluhu, kama ktira wa ktiran li zaka fi alu. An zaɓe shi sallallahu alaihi wasallam. Qala Tirmidhi, sai al-Imam Tirmidhi ya ce,
وهذا حديث صحيح.
To wannan fa ingantaccen hadisi ne.
وفي حديث عن ابن عمر رضي الله عنهما رواه الطبراني.
Daga kuma a cikin wani hadisi daga Sayyidina Abdullahi dan Umara, Allah ya ƙara yadda a gare su, wanda al-Imam Dabari ya rawaito shi.
أنه صلى الله عليه وسلم قال:
Cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce:
إن الله عز وجل اختار خلقه.
Ubangiji ya zaɓi halittarsa baki ɗaya.
فاختار منهم بني آدم.
To a cikinsu bayan ya gama halitta gaba ɗaya, to yana so zai sa da'ira ta fifiko.
نعم.
Sai ya zaɓi Banu Adama.
ثم اختار بني آدم.
To da izaɓi Bani Adama ya tantance su.
اختار منهم العرب.
Sai ya zaɓo Larabawa ciki. Duk duniya ba ƙabila kamar Larabawa.
ثم اختار العرب.
Sannan sai i zaɓi Larabawa.
فاختار منهم قريشا.
A cikin Larabawan sai i zaɓo Ƙuraishawa.
ثم اختار قريشا.
Sannan sai ya zaɓi su, sai i zaɓo Banu Hashim.
فاختارني منهم.
Manzo Allah ya ce sai aka zaɓe ni ni kaɗai tak a cikin Banu Hashim. Nan ga Ubangiji tabaraka wa ta'ala gabanin ya halicci Annabi Adamu da shekaru 2000.
يسبح ذلك النور.
Wannan hasken na manzan Allah ina ta yin tasbihi.
وتسبح الملائكة بتسبيحه.
Idan ya yi tasbihin, mala'iku ma ya su dinga bin tasbihin nasa.
فلما خلق الله آدم ألقى ذلك النور في صلبه.
Yayin da Allah ya halicci Annabi Adamu, sai ya ɗauko wannan haske na shugaba, sai ya saka shi a cikin tsatsan Annabi Adamu.
فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Sai shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ce,
فأهبطني الله إلى الأرض.
Sai Allah ya sauko da ni zuwa ban ƙasa.
في صلب آدم.
A lokacin da Annabi Adamu ya sauko doron ƙasa, a lokacin ina cikin tsatsansa.
وجعلني في صلب نوح.
Manzo Allah ya ce sai Allah ya dawo da ni tsatsan Annabi Nuhu.
وقذف بي في صلب إبراهيم.
Ya ce sannan Allah ya ɗauke ni ya sa ni a tsatsan Annabi Ibrahim.
ثم لم يزل الله تعالى ينقلني من الأصلاب الكريمة والأرحام الطاهرة.
Daga nan kuma Ubangiji bai gushe ba yana cirato ni daga tsatso masu girma, innal arhami dahirati, zuwa mahaifin mata tsarkaka. Wannan ita ce maganar shugaba.
نعم.
Kuma kowa ya san wannan shine shugaban. Waɗanda za su je su dinga jefo jafa'i, to billahi lazi ba maganar a ce masu shirya abin da za su gaya wa Allah, dan ba abin da za su gaya masa. Gaba tsarkakakke ne, in an jingina da shi ma tsarki ake samu. In an jingina da shi tsarki ake samu. Kana jin fa ilal arhami dahirati, mashahuriyar kissa dai ga ta nan, da ishiga Madina cewa ike yi a ƙyale hanyar taguwarsa wanda ta ɗauko shi a kwanaki 8 ko a kwanaki 9 ta kai shi Madina.
نعم.
A ba ta hanya za ta karɓi saƙo daga Allah, za ta nuna inda zan sauka, saboda sakamakon ɗaukan zatin manzan Allah. Yanzu ta kai muƙamin za ta iya zance da Allah, har yi mata wahayi a nuna inda zai sauka. To me labarinka da sai da Aminatu, wadda ita watanta 9 ba a gadon bayanta ba, a cikin cikinta ma ya zauna? To ka gani, to wannan mutane su yi a sannu-sannu. Shugaba tsarki ne malam. A nan dai kaga muna karantawa, ana alƙali iya ya kawo ƙisar yarinyar nan wacce take mai gigiwa ma, mai fitina, mutane tsoronta suke ji a Madina. Da ta wayi gari ba sai gidan manzan Allah ba, ta ce yau gun shugaba za ta. Ta je ga sahabbai fa ta dinga tsallakawa, ta je gaban shugaba ta zauna, ta gaishe shi, ta ce to zuwa ne in gaishe ka. To me kike so? An ce kai sarkin kyauta ne, kyauta za ka yi min kurin tafi. To me kike so na baki? Ta ce ga abinci nan a gaban ka, shi za ka bani. Sai ya ɗauko kwanan gaba ɗaya ibata. Ta ce a yanzu na canja, ba shi nake so ba, so nake sai ka ajiye, ka ɗebo ka zuba a bakinka, ka tattauna ka tattauna, In ka zo za ka haɗiye sai ka ƙi haɗiyewa, ya ka fito da shi ka bani. Haka ta gaya mar. Shi kenan. To ya wa'annan rijalu, wa'annan wanda suka kawo shi duniya? Mutum bai da ma'auni a hankalin kansa. Mutane ba su gane shugaba ba. Suna can suna wani abu can, ga Ubangiji ya gama bayani, ya wa mutane bayani, na fayi bayaninsa filla-filla, ko har yanzu ba ku gane shi ba. Sai a ɗauko abin da bai dace da limaman masallatan salawatul khamsu ba ma a yau sai a kai shi ga janibin shugaba. Mutanen kirki ma ba a gaya musu irin zantukan da ake gaya musu ba yau. Wai da da'awa kuma wannan karatu ne. To ba wani karatu da zai karɓo in yake shi yanci wannan zancen da manzo Allah ya faɗa. Lam yazal rabbi yanquluni min al-aslabil karimati ila al-arham ad-dahirati. To haka duk tsatsan da shugaba ya taho ka taharra kara'iman wa kirama. Takar rijalu idin ga tahowa da tsatsan mata tsarkaka wanda su lamarinsu ba wasa. Kaji abin da za mu tara a gaba. Wannan gidan da ya fito ba gidan wasa ba ne. Yanzu lokacin Badar, ita Atika 'yar Abdulmuɗalibi ba 'yar uwan mahaifin manzan Allah ba ce, saboda hasken shugaba ya keto ta wannan da'irar gidan, ta tura aka kira Al-Abbas, ta ce da shi na fai mafarki, na ga wani mutum ya hau kan Ka'aba, ina cewa nan da kwana 3 za ku gamu da masifar da ba ku taɓa gamuwa da ita ba. Ta ce amma kai shiru kaka faɗa. To kaga da labari ya je gun Abu Jahil kira Al-Abbas, yake ce da shi yanzu dama ku haka gidanku yake? Bayan yanzu kun ce kuna da annabin Allah, yanzu har annabi ya mace ce da kuma yanzu a gidanku kuna faɗar wai abin da zai faru nan gaba. To bari kwana ukun ta yi, idan ba mu ga abin da zai faru ba, za mu rubuta ku ku ne sarakunan ƙaryar duniya gaba ɗaya. Sai ga kan Abu Jahil a cikin rijiya malam. Da shi aka gaya wa matar Umayyatu ɗan Halaf, da mijinta ije ya gaya mata ya ce kin ga abokina ya zo daga Madina, da aka fusata shi gashi abokina ne, amma ya ce wallahi saboda an bata mun rai sai na gaya ma a gabana manzon Allah ya ce kwanan nan za a kashe ka kai ma kanka, za a haɗu a yaƙi kuma a wannan yaƙin za ka mutu. To shi ne da aka zo za a tafi, ta ce na gaya maka Sidi Muhammadu baya ƙarya, karka je yaƙin nan. Yace zan da bi matakan da zan buka in faɗa wannan. To in ya faɗa shi kenan magana ta zarce malam. To mutane su kiyaye daraja annabi. Wallahi tallahi duk bala'in nan da ake faɗawa taba janibin manzon Allah ne. Yin abin da ba haka ike ba a haƙƙin annabi da ake yi shine Allah yake jirkita wa mutane hali gaba ɗaya. Da za a daina za a dawo cikin lafiya. Ƙwarai. To haka ne. To manzo Allah ya ce Ubangiji bai gushe ba yana cira tono daga tsatso na manyan rijalu har izuwa kuma mahaifar tsarkakan mataye.
Hatta akhrajani min abawayya lam yaltaqiya ala sifahin qattu.
Har sai da Ubangiji ya fito da ni tsakanin mahaifana guda biyu, Sayyidi Abdullahi da Sayyida Aminatu Az-Zuhuriyya. Wannan sune iyayen manzon Allah, su ne sirrin shugaba. Ya rage kuma mutum in duk abin da yake so zai faɗa ya je faɗa. Shi ba za ka tauye shi ba, ba za ka ƙara shi ba kuma. Shi wannan baharun lahil muhidin ne.
Shine kogin Allah wanda kewaye ko ina. Shine shugaba mala. Yace ba su taba gamuwa a cikin wata al'ada mara kyau ba. Haka shugaba fa ya faɗa. To sai a ce ai yanzu ga wani hadisi, wannan hadisi ma in aka ɗauko shi kai kana jin ya dace da irin abin da kake ji a janabin manzan Allah? A tarihi fa ce aka yi, shugabanmu bai taɓa gaya wa ɗan adam abin da baya so ba. Wannan shi ne al'adarsa. Idan ya zo, in ka zo a matsayin baƙo, daidai da ice tashi ka tafi ba zai gaya ma. Wai amma har abin ya kai mutum ya ce wai ina babana yake, ya ce babanka yana wuta. Kuma wai ya ga ya tafi ransa ya ɓaci, shi ma ya kuma dawo da shi ya ce ba naka ba ni ma har da nawan du'a wuta suke. Yanzu Allah wannan wani irin zance ne wannan? Wani irin zance ne wannan? Duk ina waɗannan mashahidin nasa na ban girma, in ɗan adam ya kalle su ya san shi bai isa komai ba. To saboda haka, to idan har ya zama haka, ina magana cewa shine sahibu shafa'atul uzma, ina maganar asa an yaba saka rabbuka maqaman mala ya nufi bawa da bala'i kenan. To ba inda zaka je kuwa a shafe gabanka da bayanka irin kai kai wasa a gaban janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
ويشهد بصحة هذا الخبر شير العباس المشهور في مدح النبي صلى الله عليه وسلم.
Yana shaidawa da ingancin wannan zance na wannan hadisi kasidan nan da Sayyidina al-Abbas mashahuriya wacce ita a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama min qabliha dibta fi zilali wa fi mustawda'in haythu yusafu al-waraq. Yana ta tsarkake, ina ta bayanin asalin tahowar shugaba har izuwa bayyanar zatinsa a duniya.
Faslun.
Wannan fasali kenan.
Wa amma ma tad'u daruratul hayati ilayhi.
Amma idan muka koma abin da tsananin buƙatuwar rayuwar duniya take kira zuwa gare shi,
mimma fassalnahu,
na daga abin da muka rarrabe shi,
fa ala salasati adrubin,
yana kan abubuwa guda uku.
Darbun alfadl fi qillati.
Kaso na farko, daraja tana cikin karanta shi.
Wa darbun alfadl fi kasrati.
Dangi na biyu shine daraja tana tabbata a cikin yawaita shi.
Wa darbun takhtalifu al-ahwali fi.
Shi kuma kaso na uku, halaye suna sassaɓawa a cikinsa. Yanzu an shigo kuma ɓangare na gaba, cewa abubuwan da larurar rayuwa ce take buƙatuwa zuwa gare shi. To ya manzan Allah yake a wannan da'irar? Ɓangaren da kala uku ne, ya rabu gida uku. Akwai abin da ba a so a same shi da yawa a gurin mutum, to za a gani a janabin manzan Allah ya wannan abin yake. Akwai abin da ake so i same shi da yawa a tare da mutum, ya yawansa yake a gurin Annabi Muhammadu. Akwai abin da kuma wani halin, wani lokacin ana son kaɗan, wani lokacin ana so da yawa. To dukka waɗannan za a jiya manzan Allah yake da wannan ɓangaren.
فأما ما التمده والكمال بقلته اتفاقا وعلى كل حال عادة وشريعة.
Amma idan muka dawo abin da ake samun yabo, ake samun cika ta hanyar karanta shi da ittifaki ala kulli halin, a kowane hali idan aka gan shi da yawa a gurinka, to ka faɗo daga martaba, ka yi ƙasa, mutum ya lalace. Ɗan kaɗan ake so a samu a gurin mutum, kowane mutum. To meye wannan abin, ya kuma ike wannan abin tare da shugaba?
Adatan wa shari'atan.
A al'ada da kuma shari'a.
Kal giza'i wan nawmi.
Eh, wannan biyun ba Kaman dai abinci, cin abinci. A ƙa'ida al'ada ta ɗan adam ba ta yi bayanin a samu cin abinci da yawa a jikin ɗan adam kuma izama yana da kamala kuma ina da lafiya ba. Abinci ɓangarensa kaɗan ake so a ci. Kaɗan ake so a ci, ba da yawa ba. To, wannan da kuma bacci. Bacci daidai misali ake so a yi shi. In ya yawa ya wuce lissafin ɗan adam, to zatin ɗan adam zai gamu da tawaya, kuma sannan a haƙiƙa ma mutum zai lalace. To yanzu duk masifar yawan larure-laruren nan da muke fama da ita a yau, to yawan cin abinci ne ke kawo. Abinci ne dai ko ga likitoci nan yanzu ba dare ba rana bayani suke mana, kuma shugaba ya yi bayani. Duk wani abu da wannan likita izo ya ce da kai shi za ka dinga ci, to gobe za ka ji wani likitan ya ce in ka ci wannan za ka gamu da tashin hankali. Duk an rasa yadda za a yi ba. An zo an ce muna, wani ya ce ai kankana da irin su abin nan su za ka dinga sha, wannan lafiya lau. Da wani likita ya zo ya dinga bala'in bayanin kankanan nan da tashin hankalinta, to sai ka rasa kuma ina za ka yi kuma. To shugaba shi ya yi bayani, shi ya yi magana mala. Ita ni ba abin da zai haɗa da likita. Idan zan ci abinci, idan ba na cin abinci na ji yunwa, sai na ji tabbas ina buƙatar in ci abincin. To sai in a kawo min abinci, sai in fara ci. Manzo Allah ya ce in kuma na zo ci sai in ci ɗan kaɗan. Shike nan. To wallahi tallahi babu hanyar salama a duniya in ba nan gurin ba. Haka manzo Allah ya faɗa. Ba zai ci abinci ba sai ya ji yana buƙatar ci. Sannan in ya zo zai fara cin abincin, kafin ya shaƙe cikinsa sai i daina ci ko. Ka ɗau wannan, to ka ɗau hanyar lafiya, ka ɗau hanyar kuɓuta, ba a duniya ba har a lahira ma ka ɗau hanyar kuɓuta. Ƙwarai. To.
ولم تزل العرب والحكماء تتماده بقلتهما وتزم بكثرتهما.
Larabawa ba su gushe ba da masu hikima suna yaban mutum idan ya karanta cin abinci, suna kuma zarginsa idan ya yawaita cin abinci da bacci.
لأن كثرة الأكل والشرب دليل على النهم والحرص والشره.
Domin kuma yawan cin abinci da yawan sha dalili ne a bisa wato zari da kwaɗayi washarahi da kuma gamba ake cewa. Wannan tsohuwar Hausa ce yayi. Shine tsananin kwaɗayi na tashin hankali malam. To.
وغلبة الشهوة.
Kuma ina sa rinjayen sha'awar cin abinci.
مسبب لمدار الدنيا والآخرة.
Yawan cin abinci yana sabbaba cututtukan duniya, kaji ba? Duk nau'i nau'i na cututtukan nan, to yawanci ne yake haifar da su. Wal akhiratu da kuma lahira. Yawan cin abinci yana daga abin da yake sabbaba wato larure-larure a jikin mutum. In kuma mutum ya karanta jikinsa zai dinga samun lafiya. Ba kuma ce akai ka zauna da muguwar yunwa ba fa, ka kuma ka je ka zarce kuma ka hallakar da kanka. A komai daidai daidai ake yi. In ka cin ka san yanzu ka zo daidai inda in ka tsallaka sha'awar kanka ce kurin ta za ka tsallake nan gurin. Kwarai, nan ga wannan taɗibiƙin wallahi ƙwarai a gun shawa laharazi. Wannan taɗibiƙin, wannan tsarin ban ga wanda ikwatanta wannan abun a duniya irinsa ba, kuma har i koma ga Allah Malam, jikin bawan Allah nan lafiya lau yake. Sai dai larure-laruran haɗari da aka yi da sha'anin faɗuwa da i da abubuwa dai haka da suka zo. Amma za a zo karatu, malam, sai ka gashi an wuce shekara 90, amma in ya buɗe littafin nan, malam, shikenan, ba gilas, ba magana isa gilas a fuskarsa. Da wannan haka idan nan zai buɗa ina kallo, in an ma mai jan abin ya subuce, shi zai tashi bakin. To ka gani, kullun da idansa hakan nan yake karatunsa, ba wani abu. Kuma kan ka ji cewa wani abu ya taso masa na tashin hankali a zatin nan nasa, kaga shi dai bai taɓa yin hawan jini ba, bai taɓa ciwon suga ba, bai taɓa duk ciwukan nan, bai san labarinsa ba. Kuma tsarinsa shine wannan: a zo za a ci abinci da a kirawo mutane, idan taɓa ɗaya biyu, sake ce a kawo ruwa ya wanke hannunsa, shikenan. Ba za ka ƙara jin magana wannan cin abincin ba sai kuma can da daddare. Nan ma wajen abin nan an shiga ɗan dai taɓawan ne kurin, ɗaya, biyu, uku, huɗu, ya gama, shi kenan. To haka iraye cikin lafiya, ba abin da ya same shi. To haka ne. To mutum ya kwatanta haka, shi ma zai samu lafiya.
جالب لأدواء الجسد.
Yawan cin abinci yana jawo cututtukan jiki.
وخسارة النفس.
Kuma sannan yana jawo duskurewar zuciya. Sam nishaɗin rayuwa sai ya tafi ya ƙyale ɗan adam. Ba za ka ji farin ciki ba ma gaba ɗaya, in ka rasa ma me yake damunka. To wannan yawan cin abincin ne.
وامتلاء الدماغ.
Ƙwaƙwalwarka zai ta cike tam, babu hikimar da za ta shiga ciki. To kaji fa, isa wanda suka fi ƙarfi yin haka, masu mulki, ku kwatanta wannan abu don basira ta dinga zuwa muku sosai, kuna yin aiki da dabarun yadda za ku sauƙaƙa wa talakawa.
وقلته دليل على القناعة.
Idan ko mutum ya karanta cin abinci, wata hanya ce da zai samu ƙana'a.
وملك النفس.
Zai mallaki zuciyarsa.
وقمع الشهوة.
Zai iya kuma wato kame sha'awa.
مسبب للصحة.
Sannan kuma in dai ka bi wannan, to zai sabauta maka lafiya ingantacciya a cikin jikinka.
والصفاء الخاطر.
Zuciyarka kuma za ta yi tsarki, tunani mai kyau zai dinga shigan ma.
وهدة الذهن.
Da kuma kaifin ƙwaƙwalwa. Ka ji hatta rashin yawan cin abincin nan shi ma fahimi ne. Mutum ya ce ba na gane karatu, to mugun cin abincin yake yi. To haka ne.
كما أن كثرة النوم دليل على الكسولة والضعف.
Kamar yadda shi kuma yawan bacci shi kuma yana dalili ne a bisa rugujewa ɗan adam, waddafi, da rauni da zai same shi.
وعدم الذكاء.
Da kuma rashin fasaha, ko kankanuwa ba zai samu ba.
والفتنة.
Ba zai samu kaifin basira ba.
مسبب للكسل.
Sannan kuma ina sabbaba kasala da'iman, ka je kwanciya, to babu abin da zaka shuka a rayuwarka.
وعادة العجز.
Da kuma al'adar nan ta gajiyawa.
وتضييع الأمور.
Da dalata lokaci.
في غير نفع.
Ba a cikin amfani ba.
وقساوة القلب.
Sannan yawan bacci yana sa bushewar zuciya.
وغفلته.
Sannan yana sa rafkanar zuciya, sam ɗan adam ba zai hankalci ma meye zai zama masa amfani a rayuwarsa ba.
وموته.
Karewa ma zuciyar mutum mutuwa za ta yi.
والشاهد على هذا ما يعلم ضرورة.
Shahidi akan wannan shine abin da aka sani bisa ga larura.
ويوجد مشاهدة.
Ake ganin sa a zahiri.
وينقل متواترا من كلام الأمم المتقدمة والحكماء.
Ake samo shi daga zancen al'ummatan da suka gabata da kuma zancen masu hikima waɗanda suka gabata.
السالفين.
وأشعار العرب.
Da kuma waƙe-waƙen Larabawa.
وأخبارها.
Da kuma labaransu.
وصحيح الحديث.
Da kuma ingantattun hadisai na shugaba da an ji bayanan wannan.
وآثار من سلف وخلف.
Da kuma guraben waɗanda suka wuce, waɗanda suka zo daga baya.
مما لا يحتاج إلى استشهاد عليه.
Na daga abin da baya buƙatar sai an kafa dalili ma a kansa.
وإنما تركنا ذكره هنا اختصارا.
Mun bar shi a nan don takaitawa ne kawai.
واقتصارا على اشتهار العلم به.
Mun takaita saboda ai kowa ya san wannan bayani da.
وكان النبي صلى الله عليه وسلم.
To kaga ku shugaba sallallahu alaihi wa sallama
قد أخذ من هذين الفنين بالأقل.
Shugaba a wannan fanni guda biyu wajen cin abinci da kuma bacci, to ƙaramin ya ɗauka, takaitawar ya ɗauka. Shi daga sirar manzon Allah.
وهو الذي أمر به وحض عليه.
Shine ya umarni da haka kuma cika cikinsa tab. To manzon Allah ya ce mutum ya cika jakar sharri malam. To a dinga ci kaɗan kaɗan.
حسب ابن آدم أكلات يقمن صلبه.
Ya ishi ɗan adam wasu irin ‘yan lomomi wanda in ya ci iya waɗannan lomomin su tsayan masa da garkuwar jikinsa, ya isa haka.
فإن كان لا محالة.
To idan ya zama ba makawa, ba makawa, saboda halitta halitta ce. Wani ya ce to yanzu ai sai na halaka. A ce kurin in loma uku ko huɗu wayin tashi. Malam mun dawo daga tafiya, ina kallon wani muka ce mu tsaya mu karya a wani gu, irin tuwon nan da ake shanwa guda 10 fa ya ce a saka masa. To yanzu dan Allah wannan ya cinye guda 10 nan kuma ya ce a sako wani abu na kaza a yayyaga masa a kai ga to kafin fa ya cinye wannan guda 10, kaso na ɗayan ya cika, na biyun ma ya cika, na ukun ma ya cika. To kuma a nan zai zo inda zai ƙaƙaba ruwa kuma a ciki. To in ba a rashin lafiya ba sai yaushe kuma? Ai sai rashin lafiya kuma. Ya je kuma sai ta fama da likitoci a rasa me ma za a ɗora shi a kai. Bayan shi ne da kansa kuma ijawa kansa haka. To sai shugaba ya ce idan ya zama ba makawa ɗan adam sai ya wuce wannan lomomin da aka ce ya ci.
فثلث لطعامي وثلث لشرابي وثلث لنفسي.
To in ya zama dole ne to ya raba cikinsa gida uku. Kaso na ɗaya ya zuba abinci. Kaso na biyu ya zuba ruwa. Kaso na uku ya bashi ba komai. Iska tana shiga tana fita. Kayan cikin suna samun lafiya. Karkai musu rauni. Allah ya aminta waɗannan kayayyakin tunda ba a waje ake ganin su ba. Ya yi musu ƙira mai kyau. To in ɗan adam dan masifarsa ije ilalata su ya shiga uku. Yake nan can ya lalace, can ya lalace, abu kaza ya kamu, abu kaza ya kamu. Allah ya kiyaye mu.
ولأن كثرة النوم من كثرة الأكل والشرب.
Kuma dama saboda yawan bacci yana samuwa ne saboda yawan cin abinci da yawan shaye-shaye kala-kala. Haka mutane ya kamata a kiyaye. Yanzu kuma ga al'amura nan ba a cewa komai, ko yanayin yawan tafiyar zamani ne, ko yawa da aka yi abubuwa suka zo da zantuka da fahimce-fahimcen mutane da yawa. Malam duk sanda na ga motan nan da an tirela an cika ta da lemuka masu bala'in zaƙin nan, kuma duk cikin bil'adama a cikin garinmu za a zo a shanye shi, gobe ma a kuma kawo wasu, jibi ma a kuma kawo wasu. Malam yanzu da Allah ya za a yi lafiya? Ba za a yi lafiya ba. Mutum ya dare ya yi ya ɗebi nama, ya ɗebi kayan maiko kuma ya je ya kwanta.
Wani ma bai daɗe da cin abincin ba, ya je ya kuma ɗora wani a kai. To duk waɗannan abubuwan suna daga cikin abin da ba wani dalili da ya jawo maka ciwon nan, kai ka jawo kanka masifa da kanka.
قال سفيان الثوري.
Sufyanu Sauri yana cewa
بقلة الطعام يملك سهر الليل.
Da ƙarancin cin abinci ne ake iya samun a tsayuwar dare. An ba in ka cika ciki wallahi ba ka tsayuwar dare ba. Ba kai ba.
وقال بعض السلف.
Shashin magabata sun ce
لا تأكلوا كثيرا.
Kar ku ci abinci da yawa.
فتشربوا كثيرا.
To in kuka ci abinci da yawa, to shan ruwa fa ya zama wajibi da kun sha da yawa.
فترقدوا كثيرا.
To in kun sha da yawa, to kwanciya za ta zama da yawa.
فتخسروا كثيرا.
In kun yi kwanciya da yawa, hasara za ta yawa.
وقد روي عنه صلى الله عليه وسلم.
An rawaito daga shugaba sallallahu alaihi wa sallama
أنه كان أحب الطعام إليه ما كان على ضفة.
Mafi soyuwar abinci a gurin manzon Allah shine abin da aka yi cincirin dan hannuwa a ciki. Wannan ya sako nasa, wannan ya sako, wannan ya sako, shi ma isa nasa. To wannan, to shi kuma wannan akwai sirrinsa shi kuma. Eh, shi ma ina daga sirri na samun lafiya. Domin in dai abinci akan cincirin dan hannuwa ne, ai ba za ka yi mugunci ba. Ba za ka yi mugunci ba.
أي كسرت الأيدي.
Ai shine yawan hannuwa.
وعن عائشة رضي الله عنها.
An karɓo daga Nana Aisha, Allah ya ƙara yadda a gare ta.
لم يمتلئ جوف النبي صلى الله عليه وسلم شبعا قط.
Nana Aisha ta ce shugaba tun da yake a duniya bai taɓa cin abinci ya ƙoshi ba. Kaji fa. Bai taɓa cika cikinsa da abinci ba. Haka shugaba ya rayu. Haka ya rayu. Din ya ɗan taɓa shi kenan. Da ya zo yi wusali kuma. Ana cikin wannan yau ba a ci abincin ba, jiya ma ba a ci ba. To in ta kama kuma gobe sai yi azumi. In yi azumin kuma an zo shan ruwa sai ki shan ruwan. Sai ije ci gaba da kiyamun laili, ita hidima, ita hidima, ita zikiri har lokacin sahur ya zo, sai ya ce da Allah na yi niyyar ci gaba da azumi. Yake nan fa shine sahur ɗin kuwa. Haka za a yi sai a kwana uku a haka. Sallallahu alaihi wasallam. Shine wasu suka ce to ai sai mu kama hanya mu ma zaman me za mu yi mu ma. Sai mu fara yin mu ma azumin kwana uku. Malam suka zo suka shiga wani hali malam. Aka ɗauko su aka zo da su gaban annabi. Me ya same ku? Suka ce wusali muke yi. Waye sa ku? Gani muka yi kana yi. Da ta ce wa ayyukum misli? To a cikin ku waye iri na? Ka gani? Babu. Allah ƙara masa tsira da wani. To saboda haka kowa sai ya tsaya kan wannan ita ce shiriyar shugaba. Shiriyar manzon Allah ke. Haka a cikin cin abinci, a cikin tafiya, a cikin mu'amala, a cikin komai da shugaba ya nuna maka yadda za ka yi. To in ka zo cin abinci yanzu ba maganar ɓangaren ka je ka nemi kaza shi za ka ci kuma ka danne cikinka da shi ba. Komai lafiyar da yake sawa wallahi ciwo za ka koma, ba za ka warke ba. Amma ga yadda manzo Allah yake cika ciki babu shi. In dai ka daina cika cikinka wallahi sai ka warke. Haka wani bawan Allah mun haɗu da shi a waccan saukar da muka yi, muka haɗe ce malam na yi yawon asibitoci amma wannan kisa ta shugaba da ka faɗa ni ban da wani magani a duniya sai ita. Ce na daina cin abinci da yawa kuma sai idan ina jin yunwa zan ci abincin. Yanzu kaga yadda na koma lafiya ta ta dawo?
Abubuwan da da ba na iya yi yanzu ina iya yin su. Duk wannan matsalolin sun tafi. Ƙwarai kuwa, haka ne. Allah ƙara masa tsira da aminci. To a karanta Fatiha hadiya gare shi.